Wannan bidiyon exclusively na mata ne. Yau za mu yi magana kan yadda za ki matsi ba tare da kin cusa komai a gabanki ba. So idan kin san kina da buƙata, sai ki saurari wannan bidiyon har ƙarshe, ki liking, ki comment, ki saving, sa'annan kuma ki sharing ma sauran 'yan uwanki mata su ma su amfana. Mukan zo kowane lokaci mu gaya muku cewa ku daina cusa abubuwa a jikinku. Mai ta gaya muku illolin yin hakan. To yau na zo in gaya muku hanyoyin da za ku bi domin ku yi matsi ba tare da kun kira wa kanku ruwa ba, ba tare da kun cusa komai a jikinku ba da zai iya saka ku a cakwakiya ba. So abu na farko da ya kamata ku sani, shi gaban mace akwai muscles, akwai abubuwa da yawa da suke supporting ɗin shi, waɗanda su ne suke riƙe da shi har yake nan yanda yake. So waɗannan muscles ɗin idan aka samu sun yi weak, sun rage ƙwari ta dalilin haihuwa ne, ta dalilin tsufa ne, ta dalilin wani matsala ne, akwai yanda ake yi a ƙara musu ƙarfi. So idan suka ƙara ƙarfi, tabbas za su ƙara riƙe wannan gurin, ya ƙara kama kanshi, ya ƙara matsewa. So abu biyu ne mace za ta iya yi domin ta matse gabanta. Abu na farko shine exercise, kamar dai exercise ɗin da kuka sani, motsa jiki, amma wannan exercise ɗin na pelvic floor muscles ne. Sannan shi exercise ɗin nan kala kala ne, amma zan mana bayanin mafi sauƙi a ciki wanda zaki iya yi a ko ina kike, a kasuwa ne, a gida ne, a makaranta ne, a tsaye, a zaune, a kwance, ko a ina kike zaki iya yi. Shi zan mana bayani a wannan bidiyon. Sauran kuma zan lissafa muku yanda in kuna da ra'ayi za ku iya zuwa ku je ku nema ko a YouTube ne, za ku ga yanda ake yin su, sai ku dinga yi. Exercise ɗin da zan mana bayani shine Kegel exercise. Idan aka ce Kegel exercise, wani kalan exercise ne da ake yi wa pelvic floor muscles domin a samu su ƙara ƙarfi. Yanda zaki shine, first and foremost, ki identifying pelvic floor muscles ɗinki. And yanda zaki identifying pelvic floor muscles ɗinki ba abu ne mai wuya ba. Kawai ki kaman zaki riƙe fitsari. Kamar kina fitsari zaki riƙe fitsari, zaki ji kin kama wani abu a gabanki. Waɗannan su ne pelvic floor muscles ɗinki. Idan zaki Kegel exercise kuma, abin da zaki shine zaki dinga kama waɗannan muscles ɗin kina saki. Idan zaki kama, zaki kama for 5 seconds, ki saki for 5 seconds. Ki kama for 5 seconds, ki saki for 5 seconds, sai ki kamar sau biyar. Abin da nake nufi shine zaki kamar zaki riƙe fitsari for 5 seconds, ki saki, ki ƙara kama for 5 seconds, ki saki, sai kin yi har sau biyar, shine kin yi episode ɗaya. So za ki yi episode uku zuwa huɗu a wuni, bi ma'ana za ki iya yi sau biyar biyar sau uku ko sau biyar a wuni. So waɗanda suke yi sau biyar, ni personally ina ba su shawara ne su yi duk bayan kowace sallah. Kun ga bayan sallah asuba su yi, bayan azahar, bayan la'asar, bayan magriba, bayan isha su yi. So kun ga hakan zai sa ba za su manta ba kuma zai dai taimaka musu. So in kika fara da yi for 5 seconds, za ki iya bayan wani lokaci ki ƙara zuwa 10 10 seconds. So shi wannan Kegel exercise ɗin, in kika fara, ba immediately kin fara ko ki na kwana 2 ne za ki ga result ba, a'a, yakan ɗau satuttuka kafin ki ga result, amma in dai za ki riƙe ki dinga yi, tabbas za ki ga result. So bayan Kegel exercise, dama na gaya muku zan lissafa muku sunayen wasu kalan exercise waɗanda za ku iya zuwa ku nema ko a YouTube ne ku ga yadda ake yin su. So kaɗan daga ciki sun haɗa da squat, akwai leg raise, akwai vaginal cones, sannan akwai abin da ake ce ma pelvic tilt exercise. Za ku iya zuwa ku duba waɗannan. Sannan akwai abin da ake kira neuromuscular electrical stimulation. Wannan ana amfani da electrical signals ne a stimulating pelvic floor muscles ɗin. So abu na biyu da mace za ta iya yi gurin yin matsi shine surgery. Dama na gaya muku abu biyu ne, ko dai exercise ko kuma surgery. So shi surgery, akwai abin da ake kira vaginoplasty ko kuma in ce vaginoplasty. Wani surgery ne da ake yi domin a matse gaban mace. Idan kin ji ba za ki yi exercise ba, surgery za ki yi, shawara ita ce ki je ki nemi expert. Ba wai duk wanda kika gani ya ce miki ya iya za ki je ki kwanta ya miki ba. Za ki tabbatar da cewa duk wanda kika je gurin shi aikin shi ne kuma ya iya. So idan kin ji ba za ki iya yin exercise ba, zai ɓata miki lokaci, ko kuma saboda wasu dalilai naki, za ki iya zuwa ma surgery, amma ki tabbatar cewa duk wanda zai miki surgery nan ya iya aikin shi ne, ba duk wanda kika samu ne za ki kwanta ya miki surgery ba. Sa'annan kuma idan za a miki surgery, za a gaya miki cewa akwai abubuwan da za su iya biyowa ba, za su dai miki bayani yanda za ki gane sai ki yanke shawara. Shi yasa nake ƙara gaya muku, ku tabbatar duk wanda zai muku aikin shi ne, ya san abin da yake, ba wai duk wanda ka samu za ka je ya maka ba. Allah ya sa mu dace.